Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mero, kashi na 8. Sai a lokacin Momi ta gane inda ya dosa, ta kalli Maryam. Ke, tashi ki tafi ɗaki. Tashi ta da gudu ta nufi sama tana kuka. Sai da ta shige sannan Momi ta kalli Kasim, ta ce, me yasa kake da zafin zuciya ne haka Kasim? Ba zafin zuciya ba ne Momi. Ina tsoron abin da zai je ya dawo ne. Kin fi kowa sanin halin Yarima. Saboda me zaki barta tana keɓewa da shi? Shi da ba ɗan uwanta ba, ba wani nata ba. Hasali ma ba shi da wata alaƙa da ita. Ta dalilin me zai riƙa bata kuɗi haka masu yawa, kuma ki zuba ido kina kallo. Ke da kanki kika ce ba kya son ina bata kuɗi mai yawa, saboda kar ta lalace. To akan me zaki bata da Yarima? Cikin faɗa yake magana hajijiyoyin wuyansa suna tashi. Momi ta girgiza kai ta ce ba na tunanin haka Kasim. Na san waye Yarima. Wani murmushin takaici Kasim ya kawai ya fice. A hankali Momi ta zauna akan kujera tana nazarin kalamansa. Sai a lokacin wani tunani ya soma bijiro mata. Ta kusan awa 2 a haka sannan ta tashi ta shiga ɗaki. Washe gari. Kasim na zaune a gadin yana wani aiki a kwamfuta ya ji an dafa shi. A hankali ya ɗago suka haɗa ido da Mero da gefen fuskar ta ya kumbura. Ta ɗan sakar masa murmushi ta ce yaya. Shi ma murmushin ya yi mata ya ja mata kujera ta zauna a kusa da shi. Maryam kin tashi? Eh, tun ɗazu. Kin ci abinci? Eh, kai ma ka ci? Ya gyaɗa mata kai yana taɓa gefen fuskarta da ya kumbura. Dukan da na yi miki ne ja? Taɓa gurin ta yi. Eh, shi ne yaya. Kar ka yi fushi da ni. Laptop ɗinsa ya matsar gefe, ya ƙara matso da kujerarsa kusa da ita. Ba zan yi fushi da ke ba Maryam. Dukan jiya ma raina ne ya ɓaci. Ki yi haƙuri kin ji? Hawaye suka zubo mata. Yaya ni ma ban ce ya bani kuɗi ba. Shi ne ya bani, kuma ban ce ya sa ni a motar shi ba, shi ne ya sa ni. Cikin kuka ta ƙarasa magana. Tausayinta ya kama Kasim. Sai ya ji babu daɗi. Ya sa hannunsa yana share mata hawayen. Ya isa, daina kukan haka kin ji? Ba zan sake dukan ki ba. Ta ɗago ta kalle shi. Ka yi alƙawari? Eh, na yi. Sai da ta ja majina ta ce malaminmu ya ce ba kyau saɓa alƙawari. Ya yi dariya yana faɗin Maryam akwai wayo. To na yadda, amma ke ma sai kin min alƙawari ni ma sannan zan yadda. Eh, menene? Ya tsira mata ido, ya yi shiru, sannan ya murmushi. Gana haka yasa ta ce yaya lafiya? Ya sauke ajiyar zuciya ce ƙalau. Ki san me nake so da ke? A'a, sai ka faɗa. So nake kar ki sake kula Yarima. Duk abin da ya baki kar ki sake karɓa. Ta yi shiru. Ko da kuɗi ne yaya? Eh, ko ma menene? Ta gyaɗa mishi kai. To ba zan sake ba. Ya yi murmushi yana rungume ta tare da faɗin yawa Maryam ɗina. Yaya, me yasa baka shiri da Yarima? Daidai kunnensa ta yi tambayar. Ya ɗago ta yana murmushi, ya tashi ya rufe laptop ɗinsa ya miƙa mata, ya ce je ki kai min ɗaki. Tashi ta tsaye jikinta na rawa, ta karɓi laptop ɗin tana kallonsa. Ya juya ya nufi ɓangaren Momi, ya bar ta nan tsaye. Laptop ɗin ta tsirawa ido tana shafa maganganun Yarima suka riƙa mata yawo a kai. Tuni zuciyarta ta shiga mata zance biyu. Akai akai take kai dubanta gurin rijiyar da ke gefen gurin. Sai faman haɗiye yawu take. Sai kuma dukan da Kasim ya mata ya faɗo mata a rai. Nan da nan tsoro ya shige ta. Da sauri ta juya ta nufi ɓangaren shi. Ƙarfe 6:15 na yamma. Kasim ya shigo ɓangaren Momi da sallama yana murmushi. Nura da Usman suka amsa masa. Maryam kuma ta tashi da gudu ta tarbo shi. Oyoyo yaya. Ya shafa kanta. Maryam oyoyo. Bita kike yi ne? Ta sake shi tana faɗin eh. Ya zauna yana sauke gajiya. Ya yi kyau, haka nake so. Ina Momi? Tana ɗaki, bari na kira ta. Da gudu ta nufi ɗakin tana kwala Momi kira. Tare suka fito tana riƙe da hannun Mero. Da murmushi ta zauna tana kallon Kasim. Da fatan dai an yi nasara. Ya yi dariya, ya ce an yi Momi, sai dai fa akwai 'yar matsala. Nan da na yanayin fuskar Momi ya canza. Wace irin matsala kuma? Wai sun ce za su min interview gobe bayan wadda suka yi min yau. Dama abin hada interview? Sai ka ce ɗaukar aiki? Ya sauke ajiya zuciya. Ni ma abin da ya ban mamaki kenan. Kuma kin san wani abu Momi? A'a. Yarima ne zai min interview ɗin. Kuma wai sai na zo da laptop ɗina sun ga irin aikin da na yi.
Momi ta limshe ido ta ce, "Oni, har ka faɗa min da gaba. To ai wannan ba wani abin ɗaga hankali ba ne. Sai ka je da ita ka nuna musu, kuma duk abin da suka tambaye ka ka ba su amsa." Momi, ki ji me na ce ba? Yarima ne fa zai min interview ɗin. To me a ciki? Ai baka kirsa a cikin aikinka. Ko kaɗan bana fargaba wannan interview ɗin da za a maka. Momi, tsoro nake kar Yarima ya mun wani abin, kin san halinsa. Kar ka taɓa sa wannan a ranka. Ka yarda da kanka, Kasim. Kar ka bari daman nan ta wuce ka. Kai fa da kanka ka faɗa min kuɗi ne masu yawa. Ya gyaɗa mata kai yana kallon Maryam. Usman ya ce, "Yaya, ya aka Yarima ya zama shine zai maka interview ɗin?" Kasim ya ce, "Ni ma ban sani ba, amma dai ka san yana hulɗa da motocin ƙasashen waje. Kuma ka san tunda illustrator ne, ina jin shi yasa. Allah dai ya baka nasara, yaya." Da suka amsa da amin. Sun ɗan jima suna hira sai da aka kira sallah magariba sannan kowannensu ya tashi. Momi da Maryam kuma suka nufi ɗaki don yin sallah. Monday, ƙarfe 10:30 na safe. Cikin nasara aka yi wa Kasim interview. Duk yadda Yarima ya so ya samu matsala, Allah bai yadda ba. Duk abubuwan da suka buƙata sai da ya nuna musu. Yarima ya yi mamaki ganin laptop ɗin. Bayan fitarsa aka yi wa mutum uku, duba su ji sun gamsu da su ba, kamar yadda suka ji da Kasim ɗin. Sun daɗe suna tattaunawa kamun suka yanke hukunci. Sosai Yarima ya so a ba wani ba Kasim ɗin ba, amma suka ƙi yarda don sun lura da ƙwarewarsa nesa ba kusa ba. Bayan awa 2, suka aika aka kira Kasim, da ya shigo suka sake masa wasu tambayoyi, ya amsa musu fiye da yadda suke tunani. Nan suka ƙara jin daɗi, suka ba Yarima files ɗin, cike da jin haushi ya miƙa masa. Kasim na murmushi ya karɓa ya yi signing, fuska a sake ya miƙa Yarima files ɗin yana murmushi ya ce, "Thank you." Shi ma Yarima murmushi ya yi wadda bai kai zuci ba, ya ce, "You are welcome, man." Suka miƙa juna hannu suka yi musabiha. Cike da jin daɗi Kasim ya shigo gida, kai tsaye ɓangaren Momi ya nufa. Dan daga sallamarsa ta gane hakan. Bata masa magana ba har sai da ya zauna. An dai yi nasara ko? Ya yi dariya ya miƙa mata jakar da ke hannunsa. An yi, Momi, sun bani. Ba ƙaramin daɗi Momi ta ji ba. Sai da ta gama duba laptop ɗin sannan ta ma Allah godiya. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Haka nake so, alhamdulillah. Yariman ya je? Eh, tare da shi aka yi komai, shi ma ya bani files ɗin na sa hannu. Masha Allah, Allah ya taya ka riƙo. Amin Momi, kin ga fa ko karya ban yi ba. Magana yake yana wani sosa kai. Momi ta taɓi baki ta ce, za ka ci albarkacin dai wannan rana, zan baka na yau. Shi ma yana murmushi ya ce, Momi ko kin kyauta, na gode. Ya tashi ya nufi dining yana faɗin, Momi, yau gidan tsit ba kowa. To ai ka san yau Monday, wa zai zauna? Ni ma an jima kaɗan zan fita. To bari na ɗauke ki, dan ni ma fitar zan yi. Hakan ya sa Momi ta tashi tana faɗin, bari na shirya kamun ka ƙare. Ya amsa da okay Momi, sannan ya ja kujera ya zauna ya hau cin abinci. Har wani sauri yake yana limshe ido. Rabon da ya ci abinci mai daɗi haka har ya manta. Kullum cikin siyan take away yake, gashi abincin in ba na Momi ba baya jin daɗinsa. Kusan plate biyu ya ci, ya sha zoɓon da Momi ta haɗa, ya tashi yana hamdala. Ɓangaren sa ya nufa, bai daɗe ba ya fito, ya nufi ɓangaren Momi bayan ya ɗan watsa ruwa ya canza kaya. Ya tarar da ita a zaune tana jiran shi. Momi, hakin shirya? Eh, so nake ne sauri na dawo, kar Maryam ta dawo gidan ba kowa. Agogon hannunsa ya duba. Gashi ko sun kusa tashi, dan 12 ta kusa. Jan haka Momi ta miƙe, ya ɗauka mata jakarta da ke gabanta suka fice. Ƙarfe 2:30 da minti 4 na rana, Mera ta shigo gidan kamar ta fasa kuka. Ta nufo falo, don tun a gate mai gadi ya faɗa mata Momi ba ta nan. Ta jefar da jakarta a tsakiyar falo ta nufi sama. Tana shiga ta cire uniform ɗinta, ta ɗauki tawul ta ɗaura ta shiga wanka. Ta yi alaula, sannan ta fito. Sai wani ture-turen baki take tana matsar ƙwalla. Wardrobe ta nufa, tana buɗewa ta ji an kira ta. Ta amsa, duk da bata san me kiran ba. Da sauri ta sauko tana raba ido, don bata ga kowa ba. Har ta nufi ƙofa ta ji an riƙo ta. Ta juyo da sauri suka haɗa ido da Yarima. Sosai ta razana ganin fuskarsa a haɗe, gashi bata yi tsammaninsa ba. Sai ta shiga kokawa da shi tana son ƙwace kanta, jikinta har wani rawa yake. Shi ko iya ƙarfinsa ya yi wurgi da ita akan kujera. Cikin haɗe fuska ya ce, "Me yasa kika karya min alƙawari?" Ta tashi zaune tana kuka ta ce, "Ya haƙuri dan Allah, kar ka dake ni." Yarsuna yana shafa gefen fuskarta. Ba kya sanin da keke, me yasa kika aikata abin da kika aikata? Me yasa, Maryam? Ta yi shiru tana kallon sa, hawa yana mata zuba. Ya sa hannu yana share mata, wayarsa ta yi ringing. Sai da ta kusan katsewa sannan ya ɗauka.
Ban ji me aka ce masa ba, sai dai na ji ya ce, "Great, mun faɗi, sai dai mu tari gaba. Ok, sai na ganka." Yana ajewa ya tashi tsaye yana tafiya baya-baya, fuskarsa ɗauke da murmushi. Sai da ya kai ƙofa sannan ya juya ya fice. Ta sauke ajiyar zuciya, ta kwanta akan kujerar ta dafe zuciyarta. Ta kusan minti 20 a haka sannan ta tashi ta nufi ɗaki. Cikin ƙanƙanin lokaci ta yi shirin Islamiyya, ta ɗauki littafanta ta nufo ƙasa. Cike da tsoro ta sauka, sai leƙe-leƙe take har ta samu ta fita daga falon. Har ta isa harabar gidan bata daina jin tsoro ba. Ta kusan gate motar su Momi ta kunno kai. Kasim na yin fakin mai ta nufo Momi ta rungume ta, idan ta cike da hawaye. Momi ta yi murmushi, ita ma ta rungume ta. "Maryam, kin dawo?" Kamar ta yi kuka ta ce, "Eh Momi, ki daina fita kina bari na." "To na daina, je ki Islamiyya kake makara." Kin ɗagowa tai sai da ta ji an ja mata kunne, sannan ta jiyo fuskarta ta kalli Kasim. Sai ya saka mata murmushi yana buɗe mata mota. "Shiga in kai ki." Ba musu ta shiga, bayan ya rufe ya shiga mazaunin direba. Ya yi ribas suka juya, Momi kuma ta nufi cikin gida. Tuƙin yake yana kallonta, ita kuma kanta na ƙasa, sai murza yatsunta take tana haɗiyar yawu. A hankali ya rage gudun da yake, gana haka yasa ta ɗago ta kalle shi. Suna haɗa ido ya ce, "Me yake damun ki, Maryam?" Ta ɗan yi shiru, sannan ta ce, "Babu komai." Kasim ya ce, "Kin san ba kyau ƙarya ko?" Sai ta ɗaga mishi kai. "To faɗa min, me yake damun ki?" "Na ce babu komai." "Yarima ya zo?" Bata ce masa komai ba har ya yi fakin. Daidai gate ɗin makarantar ya tsaya. Sai da ta buɗe mota za ta fita sannan ta ce, "Eh, ya zo." Da sauri ta rufe motar ta nufi cikin makaranta. Sai da ya daina hango ta sannan yawa motar ki. Da sake-sake ya iso gida, yana tana yadda mai ta rungume Momi. Har ya nufi ɓangarensa, wani tunani ya dawo da shi gurin mai gadi. Ya so mai masa tambayoyi bayan sun gaisa. "Sadiku, bayan fitan mu ya shigo?" "Babu wanda ya shigo in ba Yarima ba." "Ya jima nan?" "A'a, bai jima ba ya fita." Kai Kasim ya ɗaga mishi. "Ok, na gode." Ya juya ya nufi ɓangaren Momi. Da sallama ya shigo, sai dai bai samu mai amsa masa ba, don babu kowa a falon. Ya samu guri ya zauna yana sauke ajiyar zuciya, sai kallon falon yake ko ta ina kamar wani baƙo. Ya daɗe haka sannan ya tashi ya nufi ɓangarensa. Washe gari. Ƙarfe 7 na safe, Kasim ya shigo ɓangaren Momi. Momi na kicin tana aiki ta ji shigowar mutum, hakan ya sa ta nufo falon. Kasim na ganin ta ya ce, "An tashi lafiya, Momi?" "Lafiya ƙalau." "Masha Allah, Maryam ta tashi?" Da ɗan mamaki Momi ta ce, "Eh, tana ciki, shirin makaranta take yi. Lafiya dai?" Ya yi murmushi ya nufi sama. "Lafiya ƙalau Momi, abu zan bata." A hankali ya tura ƙofar ya shiga. Tana zaune tana saka safa, tana ganin shi ta saki murmushi. "Yaya, ina kwana?" "Lafiya ƙalau Maryam, kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau." Ya zauna a kusa da ita yana faɗin, "Shirin makaranta kike yi?" "Eh." Ya yi kyau. Sai ya riƙo ƙafa ta ɗaya yana saka mata safar. "Maryam, jiya da Yarima ya zo me yi miki?" Ta ɓata fuska. "Ni dai ba na ce maka bai min komai ba, bai min komai ba." "To me ya ce miki?" "Ni dai bai ce komai ba, kawai ya ce gurin Momi ya zo, kuma ba ta nan. Har da kuɗi ya bani, amma ban karɓa ba, sai ya tafiyarsa." Tana magana tana wani ɓalɓal da ido kar ya gano ƙarya take. Kasim ya ji daɗi sosai, da kanshi ya saka mata jakan makaranta yana murmushi. Ya ce, "Yawa Maryam, daɗina da ke jin magana. Kin kyauta da baki karɓi kuɗin nan ba." Sai ta rufe ido ta fashe da dariya, ta bar ɗakin da gudu. Tafiya yake yana fito, hannayensa duka na lanƙwashe a bayansa. Duk gurin da ya bi sai an gaishe shi jiki na rawa, amma ko kula su baya yi, bare ya amsa. Sai wani rangaji yake yi har ya iso madaidaicin falon. Ya samu guri ya zauna bayan ya gaishe ta, ya ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya yana wani limshe ido. Tsakin da ya ji ta yi ne yasa ya ɗago kai ya kalle ta yana ƙyalƙyala dariya. "Haushi nake baki ko Hajiya?" Ta taɓe baki. "Yusuf, na gaji da maka magana. Na gaji da saka maka ido. Haba Yusuf, sai ka ce wani yaro ƙarami? Kullum ai ta faɗa abu ɗaya ana maimaitawa." Baki ya rufe kamar wani mai jin hamma. "Sorry Hajiya, komai ya kusa zuwa ƙarshe. Na samu wadda nake so. Jira kawai nake ta ƙarasa girma." Kallon rashin fahimta Hajiya ta yi mishi. "Ban gane ba." Ya yi murmushi. "Na samu wadda nake so, sai dai ƙarama ce. Amma idona yana kanta, da ta girma zan ɗauke abuna." Magana yake yana wani ɗaga hannu sama yana taɓe baki kamar wanda ya sha wani abu. Hajiya ta girgiza kai. "Yusuf, lafiyarka kuwa?
Ban san ka da wannan halin ba. Yayi dariya yana faɗin, na miki kama da ɗan shaye-shaye ko? Amma kin fi kowa sanin bana shaye-shaye. To me yasa ka a cikin irin wannan halin? Tsabar baƙin ciki ne kawai. Baƙin ciki? Kamar ya? Ya ɗaga kafaɗarsa sannan ya tashi tsaye yana faɗin, bar shi kawai. Ko na faɗa miki ma ba shi da wani rana, Hajiya. Cikin rashin jin daɗi ta ce, to Allah ya sawaƙe. Ya yi dariya ya ce, amin, bari in je ciki. Ya nufi ƙofa. Sai da ya kusa fita sannan ya kuma jiyo ya kalle ta. Ya ce, wallahi Hajiya bana shaye-shaye. Kuma ba wani abu na sha ba. Kar ki sa wannan a ranki. Kin ji dai na rantse miki. Wannan abin da nake tsabar baƙin ciki ne da kuma yunwa. Ajiyar zuciya ta sauke. Iya tabbaci tana da shi akan Yarima baya shaye-shaye. Ko babu komai ya kai mata irin hakan wani lokacin, sai dai ba kamar na yau ba. A kasale ta kalle shi ta ce, na yarda da kai Yusuf, baka taɓa aikata irin wannan ba. Amma me yasa ka baƙin ciki haka? Yana riƙe da ƙofa ya ce, wani abu na sa a gaba kuma ban cimma nasara ba. Shi ya ɓata min rai, har na kasa cin abinci tun jiya. Amma kar ki damu, yanzu zan koma daidai don na hari gaba. Allah ya yi maka ko menene Yusuf, na yarda da kai. Ya sakar mata murmushi. Good mother. Sai ita ma ta yi mishi murmushi, sannan ya fice. Yanzu hankalin Mairo a kwance yake, dan ta daina ganin Yarima. Ba ta da wata matsala in ba ta jaraba da suke ba, da momi ba ta barinta ta zauna, da ta dawo gida kullum cikin karatu take. Banda wanda ake mata a makaranta da kuma wanda Siraj yake tasa mata, Kasim ma wani lokacin yakan mata. Yau Mairo da fara'a ta tashi, tare suke aikin kicin da momi. Bayan sun gama ta shiga jera a dining tana ‘yan waƙe-waƙenta. Momi na zuba mata abinci a kula, ta ce, Maryam, yau fara'a me kike haka ne? Ta fashe da dariya. Oh, momi kin manta? Yau muke ƙare jarabawa, shikenan sai hutu. Momi ta rufe kula tana faɗin, oh, to na gano ki. Shi yasa kika tashi tun safe haka? To Allah ya sa a ƙara muku wata 8. Da fuska zolaya momi ta ƙarasa magana. Mairo ta marar da ce fuska ta ce, Allahumma a'a. Allah kar ka amsa. Momi wallahi ba na son haka. Momi ta yi dariya ta ce, to na daina, amma dai kin san ta ɗaya zaki ɗauko mana ko? Ta yi dariya tana rufe ido. Momi dan kin ga ban iya ba ko? A'a kin iya mana Maryam. Allah dai ya ba da sa'a. Amin momi. Kin san kin ce idan an mana hutu zaki kai ni gurin gwaggo ko? Eh an yi haka. To bari a muku hutun. Ta rungume momi cike da jin daɗi, kamin ta sake ta ta ɗauki kula makaranta ta fice. Dan tuni motar makarantar ta iso. Ƙarfe 2:30 da minti 7 na rana ta shigo gidan. Yunifom ɗinta duk ya ɓaci da ƙasa, ƙafarta ko babu kyan gani. Tafiya ta riƙa yi tana laɓaɓawa ta isa ƙofar falo, ta shiga leƙe. Cikin rashin sa'a ta hango momi zaune ita da Suraj. Da sauri ta koma da baya. Can kuma ta sake leƙowa. Momi ko kamar wadda aka tsikara ta waigo suka haɗa ido. Maryam lafiya kike laɓe? Ƙara laɓewa ta ta yadda fuskarta kawai ake iya gani. Ta ce, Momi yunifom ɗina duk yara sun lalata shi. Kamar ya? Shigo mana. Ƙasa suka samu, kuma ni dai ban ma yi wasan ƙasa ba, su ne suka samun. To shigo. Ba za ki da ke ni ba? Eh, shigo. Da kyar ta shigo falon tana naka kaɓa kakkaɓan munafurci. Ba da fuska Siraj. Yanzu Maryam da girman ki zaki wasan ƙasa haka? Ta watsa masa harara. Na ruwanka, ni dai da momi nake magana ba da yara ƙananu ba. Dariya Siraj, momi kuma ta yi murmushi. Hakan ya sa ta ɗan saki jiki ta matso kusa da momin. Momi ni yara ne suka ɓata min yunifom ɗin, har da kulan ma suka fasa, marfin kawai suka bar min. Sai a lokacin momi ta lura da murfin kula da ke hannunta. Siraj ya ce, ƙarya kike, ke dai kika fasa da kanki, ai na san halinki. Kafin mai rata magana momi ta tara numfashinsa. To ai babu komai, sai a siya mata wata. Ai ni tunda dai tana karatu komai zan iya mata. Gwalo ta yi wa Siraj tana daddalo masa idanu. Ye, an ba shi red card. Shi kan banda dariya babu abin da yake. Ganin abin nata ba mai karewa ba ne ya sa momi ta riko ta. Ta ce, ƙyale shi haka, jiki ki wanka ki sallah sai mu ci abinci. Sai da ta ƙara masa gwalo sannan ta nufi sama. Da daddare mai rana zaune a falo ita da Kasim suna game, Suraji ya shigo. Ai ko dama neman tsokana yake. Haka ya sha mur ya ce, ke, tashi mu je ki karatu. Ta juyo ta kalle shi, ta yi mai fari da ido. Kai da Allah ja can yaro, ba sauran karatu mun ƙare jarabawa. Hutu ne kawai za a yi mana yaro. Dariya ta ƙwace Siraj. Kasim ya kalle ta ce, Siraj ɗin ne yaro? Eh, yaro ne man, baka ga ka girme shi ba? To ai shekara kaɗan na bashi. Eh, duk da haka dai yaro ne.
Magana take tana wani warwar da ido tana jujjuya baki. Kasim ya fashe da dariya, Suraj ma dariya ya nufi dining. Oh, Suraj da Mera dai an zama Tom and Jerry kullum cikin zolayar juna. Abokan hira. Wai ni kaɗai nake shakkun soyayya da momi take yi wa Mera ne? Dan ni dai wannan sakacin da take a kanta ya yi yawa. Anya? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.